To yanzu ya al'umma Kiristoci, shin yanzu wanda yake ƙaunan manzonka, mai ƙaunan manzonka, kai ya cancanta mai ƙaunan manzonka ka ƙaunace shi ko bai cancanta ba?
Ya cancanta.
To mu Allah ya gaya mana Annabi Isa mai ƙaunan manzon Allah ne don ya ba da labarin zowar shi.
Ƙwarai kuwa.
Shi ma kuma Annabi Muhammad mai ƙaunar Annabi Isa ne don ya ba da sunan shi ga yanan cikin Ƙur'ani, wurin shi muka ji sunan shi, kuma duk inda ka ji sunan yabo ne. To waɗannan bayi guda biyu, da Annabi Musa da Annabi Isa da Annabi Muhammad, tib da taya ne, haɗe suke.
Ƙwarai kuwa.
To sai ku kuma mabiya Almasihu ne, mu kuma mabiya Annabi Muhammad, da Allah me zai raba mutum da masoya juna ne?
Ƙwarai kuwa.
Su can iyayen gidan namu masoya juna ne.
Ƙwarai kuwa.
Baka isa ka zo gaban Annabi Muhammad ka aibata Almasihu ba, shi ma Almasihu baka aibata Annabi Muhammad gaban shi. To ya aka kuma su mabiyan sai suka zama sun rabu? Matsala aka samu wurin karantarwai, malam.
Wannan gaskiya ne.
Shi sa alarma akwai peji yana nan, mun buɗe shi, sunan shi Masussuka Online Teacher. Wato abin da za mu yi a ciki shine al'ummomin Kiristoci su muke so mu sa a cikin wannan shafin da kuma al'umman Musulmi, sai mu shiga a ciki mu riƙa karanta abubuwan da ke akwai na Ƙur'ani. Idan akwai wani abu da ya shige ma wani Kirista duhu dangane da Musulunci, ya yi tambaya a ciki, su ji wai yaya labarin addini yake irin na Ƙur'ani, su ji labarin yadda yake, su gane haƙiƙanin yadda yake, don mu samu zaman lafiya tsakaninmu da su. Sai ya zama akwai wani labari da aka baka can da ka ji ma labari na ta'addanci ne, ina tabbatar maka wallahi bai cikin Ƙur'ani.
Gaskiya ne.
To amma dan ka samu ƙarin wayewa kai, duk wani abu da kake zargi kan Musulunci ko kake da tambaya, sai ka yi tambaya a nan. Za mu sa ƙwararru a ciki waɗanda suke doktoci ne da kuma waɗanda suke da ilimi kan abin da ya shafi Alƙur'ani da kimiyya da fasaha da abubuwa waɗanda Ƙur'ani yana haɗe ne da wayewa kai ai.
Gaskiya ne.
Saboda wani abun rishin wayewa ke kawo shi. To yanzu in ba rishin wayewa ba, sai ka zo zaka jagoranci al'umma, misali mu ɗauka ƙasa irin ta Najeriya wadda ta haɗa al'ummomi da yawa, akwai Musulmi a ciki, akwai Kirista, akwai marasa addini kwata-kwata, maguzawa.
Ƙwarai kuwa.
Duka wannan ƙasa ta haɗa mu da su, akwai ma fegan waɗanda kwata-kwata ba su da addini. To yanzu kai da ka zo ka jagorance su ka yi musu adalci, me ya kai ka ka ware kawai ka ce kai Musulmi zalla ne za ka yi hukunci, a ce Muslim Muslim ne wannan? Me ka wannan magana?
Bai ba.
Kuma an yi ta ne don a ci zaɓe kaɗai.
Ƙwarai kuwa.
Kuma nan gaba, kamar yadda na ce, in za a ce Muslim Muslim, to bai kamata kuma in Kirista suka zo su ma suka ce Kiristan Kiristan a galahinsu ba.
Ƙwarai kuwa.
Tunda ai wanda ya zo ya yi Muslim Muslim ɗin, shin saboda Allah zai kori dukan Kiristoci ko hada su zai mulka?
Dole haɗa su zai mulka.
To ashe ya kamata mu daina wannan magana kwata-kwata, ka yi magana ƙasa kawai. Ya za ka yi shi Kirista shi ma ya daina magana zancen a mulki, ya riƙa magana Kiristanci. A'a, ya magana adalci wa 'yan ƙasa, ya zai ya kyautata ma al'umma, ya taimake su.
Gaskiya ne.
Saboda haka bi iznillahi ta'ala wannan ƙudurin yana gabanmu na zaman lafiya tsakaninmu da al'ummomin Kiristoci, da kuma buɗe wannan shafi wanda za mu haɗa kan al'umman Musulmi da Kiristoci, mu wayar da junanmu kai, saboda wannan fanɗarewar da muka yi cutar kanmu kawai muke yi wa.
Ƙwarai kuwa.
Zalunta kai ne.
Gaskiya ne.
Buƙatar ka kai Musulmi ba ta biya 100% in dai a Najeriya ne ka ce wai kana so ka ga bayan Kirista. Wannan buƙatar he ka mutu da wannan haushin baka iya ganin bayan Kirista.
Gaskiya ne.
Haka shi ma Kirista in ya sa ran shi cewa so yake sai ya ga bayan Musulmi, shi ma zai mutu da wannan bakin cikin. Ba ma abu ba ne wai kai kana da awar Kirista shikenan sai wani ya zo ya shiga Musulunci sai ka zo ka riƙa nuna shi dan ka ba Musulmi haushi, ko kuma kai Musulmi ne sai wani ya zo ya shiga cikin Musulunci ya bar Kiristanci, sai ka zo kawai kana ta bidiyo kana ta magana kana so wai ka ba Kiristoci haushi da shi. Wannan ba shine ba. Wannan raba kai zai yi, ba wai haɗa kai zai yi ba.
Gaskiya ne.
Mutum ne ya fahimci addinin Musulunci ya gane, ya ci gaba da yi. Can Kiristanci ya gane, ya ci gaba da yi. Kowa ya ci gaba da da'awa. Harkar zaman lafiya kuma mu ci gaba da yi. Kowa ya yi abin da ya gane, la ikraha fid dini, ba da tursasawa ba, da dalilai ne kawai. In ka ba da dalilai na Musulunci ka kawo hujjoji, yanzu ba ga ayoyi muka karanto cikin Alkur'ani ba, sai su mabiya Annabi Isa suka ce qalu amanna wa shahad bi annana muslimun. Su mabiya Isa ne sai suka ce mu musulmi ne. Ina fata an gane. To in kana da dalilai irin wannan, nan gashi Annabi Isa ne yake ce ma Allah ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub.
To shi ma Kirista in yana da wasu bayanai da gare shi a cikin Bible ɗin shi, ya karanta, shi ma musulmi ya ji, shi ma musulmi ya karanta, Kiristoci su ji, kowa ya ji irin dalilan kowa. Allah ya gaya muku, qul falillahi hujjatul baligha.
Ƙwarai kuwa.
Da inda hujja ta zo katsa'i, shikenan. Kenan mu kalli waɗannan ayoyi da suke ɗauko mana labarin shi Annabi Isa ɗin nan, abinda Annabi Isa ya ce, ma qultu lahum.
ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم.
Da kyau.
وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم.
Falamma.
فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد.
Ashe yanzu da mun lura da wannan abun, sai mu gano cewa ashe Annabi Isa da kuma Annabi Muhammad makwabtan juna ne. Kamar yadda Ƙur'ani ya zo yake labarin Annabi Isa, to har Taura ma sai da ta zo tana ba da labarin zuwan Annabi Muhammad, shine yajidunahu maktuban indahum, sai aka ce fit Taurati wal Injili. Akwai sunan shi ashe cikin Attaura da Injila a rubuce. Ina fata an gane. To shine Annabi Isa ce ma qultu lahum, lokacin ni ban gaya masu komi ba, in ji Isa. Nan tuhuma shi da Allah ke yi cewa ka ce a bautata maka, ya ce ma qultu lahum, ni ban ce masu komi ba, illa ma amartani bihi, sai abin da ka umarce ni da shi. Me ka umarce ni? An ubudullaha rabbi wa rabbakum, shine ku bautatawa Allah, shine ubangiji na kuma shine mi, kuma shine ubangijinku. Yace wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, ya ce ni ina mai shaida a kansu lokacin da nake cikinsu, amma falan ma tawaffaita ni, lokacin da ka anshi rayuwata ka kashe ni, kunta antar raqiba alaihim, Allah kai ne mai sa ido dangane da su.
Gaskiya ne.
Wa anta ala kulli shay'in shahid, kai dukkan komi da ake yi kana wurin. Ya al'umma, ku duba tarihi ne Allah ya ɗauko na labarin Annabi Isa da mahaifiyar shi, ake bi ɗaya bayan ɗaya, kuma cikin littafin Annabi Muhammad.
Ƙwarai kuwa.
Allah ya ɗauko tarihin Masihu, ake jin darajoji. Kwanan nan muka karanto darajoji fa na Annabi Isa: warkar da kuturu, warkar da makaho, matacce ya tashi ya tada shi ya magana. Kuma a cikin duk wannan abubuwan, ka duba daraja da kima irin ta Annabi Muhammad, amma Qur'ani bai ɗauko irin wannan labarin ma ya bada kan Annabi Muhammad ba.
Gaskiya ne.
Nan zaka gane littahi ne na adalci. Kuma kamar yadda na ce, shin yanzu mutum idan wannan abu ya kawo shi ne don karan kansa, ai ci gaba zai da wasa kanshi?
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Haka yake.
Amma nan sai aka ta ɗauko tarihin Annabi Isa, shi wa tun haihuwar shi aka ɗauko labari. Shi kuma Annabi Muhammad a ɗauko tarihi ma irin wannan na haihuwa, cewa an yi kaza, an yi kaza, a Ƙur'ani dai ba a ɗauko wannan ba, dan a nuna maka shi Annabi Muhammad da awashi tana cike da adalci, duk wani mai daraja da karama da kima za a ba da labarin shi.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane. Sai ya ce yaya?
إن تعذبهم فإنهم عبادك.
Annabi Isa ya ce in tu'azzibhum, idan ka azamtar da su, su waɗannan mutane, fa innahum ibaduka, bayinka ne.
وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم.
Waɗannan mutane da na ɗora su kan hanya, na baro su, wasu suka fanɗare, wa in taghfir lahum, in ka gafarta masu, fa innaka antal azizu.